Cutar da istimna'i yake yi wa zakarin ɗa namiji da lalata farjin mace ya fi cutar da cutar ciwon sanyi wato infection da basir ɗan kanoma suke yi wa farjin maza da mata. Akwai buƙatar duk wanda ya san ya aikata istimna'i wato masturbation ko zinar hannu ya tsaya ya kalli wannan bidiyon ya saurara da kyau domin ya kuɓutar da kansa daga bala'in da ya sa kansa a ciki. Wai shin ma mene ne istimna'i? Abin da ake nufi da istimna'i da Hausa shi ne biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da farji ko al'aura da tafin hannu. A Turance ana kiransa da masturbation. Maza na iya biya wa kansu da kansu buƙata idan sha'awa ta dame su ta hanyar kallon bidiyo ko hoton tsiraici a waya tare da amfani da sabulu ko wani mai ko yawun bakinsu da zai taimaka musu wajen santsi yayin da suke mummurza zakarin nasu da hannunsu gami da kallon bidiyo ko hoton batsa a waya tare da ayyanawa a ransu cewa su ne suke jima'in a haka har su kawo, wato su yi release. Wani kuma ba sai ya kalla ba, a hakan kawai zai tunano wata mace ko wani al'amari na sha'awa har ya kawo ya yi releasing. Mata na amfani da yatsu biyu ko ɗaya ta hanyar ƙwaƙulawa ko sokawa, shiga da fita tare, wato shiga da fita kenan, tare da tunano mummunan tunanin jima'i da wani ko wata, a haka har ta biya wa kanta da kanta buƙata. Wata kuma kan yi amfani da gindin roba wanda ake kiransa a Turance dildo ko candle ko ƙasan brush, sai su saka mai ya yi santsi suna sawa a cikin farjinsu suna kai kawo a haka har buƙatarsu ta biya. Wata kuma kan belinta ko ɗan tsakanta take murzawa a haka har ta biya wa kanta buƙata. A taƙaice wannan shi ake kira istimna'i ko masturbation da Hausa. Kuma zinar hannu wanda maza da mata suke yi musamman matasa ko waɗanda ba su yi aure ba